Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatun fassarar littafin Kurɗubiyya kenan, babin sunnonin wankan janaba da kuma babin farillan taimama tare da maulan namu shugaban tariƙar Ƙadiriyya Riyadul Janna Maulana Amirul Wa'izi na Sahibu Tahlil. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan lambar waya 94640048. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama, a yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي يا عظيم. أبو دي قرطبية منظومة توسع باب سنون الولاء. Babin sunnonin alwala. Eh? Farajul gusli. To wani ne na ga ya rubutu a can bisa kuskure kenan yayi shi. Farillai na wanka na farkon su niyya da samun ruwa ɗahiri mutlaqan. Shafi na 7. Na'am. Sunan ligusli. Babu sunan ligusli, sunnonin wanka. Ka fara alwula ka tsatsifa kayi. Daga sunnar wanka a fara ta da alwala marratan marratan, kafa ɗaiɗai, mara ɗaiɗai. Ka fara da kayi, sannan a faro wankan ta sama kar ya zama ta ƙasa, cikar sunanan. A fara da ka zuwa ƙasa, kar a ci daga ƙasa zuwa sama. Ka kyautata, ka kyauta alula, ka tsatsifa gashi. Ka yi ta alula cikakkiya, ta kyautata ta kamar yadda kake ta sallah. Ka tsatsifa gashi shine duk inda gashi yake a jiki a dirza shi, a tabbata cewa an murje daudar take ƙarƙashinsa. Ka wanke hannunka, ka kau da azan. Ka wanke hannu, ka kau da abin da hannunka ya taɓa na daga ƙazanta. Kau da abin da hannu ya taɓa na daga ƙazanta. Sannan ka kamfaci ma'u, bayan ka tsabtace hannu daga abin da ya taɓa na ƙazanta, sai ka kamfaci ruwa. Idan ya zama ɗiba za a yi, kamfatar za a yi. Amma yanzu zamani da yake akwai irin kamar su shawa da ake kunnawa, kamar da ake sa abin ɗiba makamfaci a ɗiba a madadin hannu, to wannan ma duk ya isar. Ba dole ba ne sai ka yi da hannu ɗin. Ka kamfaci ma'u ka kwara a kanka, ma'ana ka kamfaci ruwa, ka kwara ruwa a kanka, ka tsarkake fiska, ko ka tsarkaka fes ne, ku getta, ka tsarkaka fes, ba fiska ba ne. Ka tsarkaka fes, kar ka bar ko kaɗan, ma'ana ka wanke dattinka ko ina ya fita, kar ka bar wani gu da datti, kai fes, ka fita tas, ko ina ka tabbata cewa dattin janaba ya fita fes ne. Sau da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta kulli sha'aratin janaba ala fabullu sha'ara wa anqul bashara. Ala ya ku jama'a, bullu sha'ara, ku jika gashi ya dansasa, kar a bar wani gu da bai jika ba, wa anqul bashara, ku tsaftace fata, kar a bar wani gu da datti. Sai a kula. To wannan shine farzu ne sunnonin wanka.
Ka fara alola ka tsatsefe kayi, ka fara da kayi cikansu cikin sunanan. Ka kyauta alola ka tsatsefa gashi, ka wanke hannunka ka kau da azan. Ka kan face ma'u ka kwara a kanka, ka tsarka ka fes, kar ka bar ko kaɗan. Ka kan face ma'u ka kwara a kanka, ka tsarka ka fes, kar ka bar ko kaɗan. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله. Babu mujibati tayammumi, masu wajabta taimama. Idan ba ruwa ko ba ka da iko na kama ruwa, sai ka ɗau taimaman. Idan ba ruwa, daga abubuwan da suke wajabta taimama rashin ruwa, ko ba ka da iko, daga abubuwan da suke wajabta taimama rashin iko bisa taɓa ruwa, shine na kama ruwa, ma'ana na taɓa ruwa, sai ka ɗau taimaman, sai ka yi ma'ana taimama. Rashin ruwa haƙiƙi ko majazi, ko kuma rashin iko bisa taɓa ruwa. Rashin ruwa iri biyu ne, akwai na haƙiƙa, akwai na majazi, sannan kuma akwai rashin iko bisa taɓa shi tare da samuwarsa. Ga ruwan, wani ne haƙiƙi? Rashi haƙiƙi ya zama babu shi kwata-kwata. Majazi ya zama akwai shi amma ba za ka yi amfani da shi, mana ba za ka yi ɗibansa ko ba za ka iya zuwa inda yake ba. Rashin iko kuma shi ne rashin, wato baka da isasshen lafiya ko kuma yanayi ba zai karɓi ka taɓa ba. To wannan duka sabubban ana izinarsu a rashi. Ga ruwan a rijiya ba guga, a dokar daji ba inda za ka ara, ba za ta ka shiga ka ɗebo ba, kaga majazan babu ruwa. Ga ruwan amma inda yake can ga zakoki sun kwakwanta abu, suna jiran rabansu ya zo. To kaga shi ma wannan a hukuncin babu yake, duk da akwai waɗanda suke iya zuwa su ɗiba ɗin. Akwai Saubanu, baran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya aike shi, zaki tare shi a hanya, ya nufi zakin kai tsaye, zakin ya nufo shi kai tsaye. Saubanu ya ce masa, baka san ni jaka da manzan Allah ba ne? Ashe ko dama shi zaki ba zuwa kama shi ba, batan hanya yi, sai zo dinga tura shi, dinga tura shi, sai da ya hau hanya sai koma, ya kada jela ya koma. Shi ne malaki kama kafa da shi, bisa ubana maula Ahmadu sayyidil wara wa asimin lil ma'sum an masjidil kufri. To rashin ruwa a haƙiƙa shine babu shi kwata-kwata, rashin sa a majazi gashi ba zai je inda yake ba, ko ba yadda za a ɗebe shi, ko kuma zam da akwai shin amma babu ikon taɓa shi, sawa'un rashin lafiya ce, sawa'un yanayi, ana wani irin mukumukun sanyi da ruwan ba zai taɓu ba, kuma ga hukunci na wanka kan mutum, in ya ce wanka da ruwan zai cutu, ko rashin lafiya ta kama shi, ko jinkirin rashin lafiya, duk suna sababta halatta yin taimama. Samuwar ciwo ko gudun jinkirin warakarsa ko rasa rai, Duk wannan a cikin izziya ya ambace su. To duka dai waɗannan sabubba jama'in sun haɗu suna halatta taɓa ruwa yin taimama da ƙasa. Fatayammamu sa'idan ɗayyiba, ku taimama da ƙasa tsatsarka. Farillansa niyya da fuskar ƙasarsa da shafa hannu nan ina ga da shafa hannunka ne, da shafa hannunka da fuska cikan a getta wannan hannunka, wannan alif ɗin kaulasanci. To da ka yi shi sai ka yi sallah sari'an kamar alwala ne cikin mubdilan. Farlan taimama jama'a na farko niyya. Farlan taimama niyya, ko da ka yi birgima a ƙasa gaba ɗaya ba zai baka damar yin a sallah ba, ko ba zai halatta ma abin da kar ya tsare ma ba, sai sadda kaita da wannan siga. Da farko niyya, ya zama na ka bugi ƙasar nan da niyyar kai taimama. Sannan fuskar ƙasa ba a yinta da abin da ba daga fuskar ƙasa ya haifu ba, sa'idu kenan. Sa'id ma tawallada at-turabu, ma tawallada min at-turabi shine as-sa'idu, abin da yake banda wanda ya haifu daga ƙasa mai rai, kamar tsirrai suna tsira daga ƙasa ne, to amma suna da rai, da ka banda abu mai rai, ma tawallada min al-ardi, banda wanda yake mai rai, sai dai abin da yake ya haifu daga ƙasa daga jinsin jawamidu, tsakonkwani, duwar watsu da duk makamantan danginsu, jamidi ko na iri. Wasu ma suna faɗa ta kanwa, a ƙasar kanwa za a izinar ta ƙasa ce, za a yi taimama da ita. To amma a nan za a cire suno, domin ita ba da ƙasa take haifuwa ba, daga sama take sauka ta daskare, da haka ba za a taimama da ita ba, ba daga ƙasa ta haifu ba, jamida ce amma ba daga ƙasa ta haifu ba, irin ƙanƙara inda suke da ƙanƙaran nan, da haka wannan ba za a izinarta a matsayin sa'id ba, sai abin da ya haifu daga ƙasa, daga abin da ba mai rai ba. Suka yi saɓani akan abin da ya sauka kan abin da ba ƙasa ba kuma ƙasa ne, kamar ƙura, yau da gobe ta taru akan tabarma, sai taimama ta kama ka babu ƙasa a kusa, ka bugi ƙurar ka yi, wasu ka ce a yi, wasu ka ce ba a yi ba, kuma suka yi ta rigima a kai, kowa da irin dalilin da ya bayar, eh da dalilinsa da a'a. Ayi da ƙura in ta taru ta lulluɓe gu, wasu ka ce a halin larura ayi in babu ƙasa, wasu ka ce a'a ba za a yi ba. To ala ayyalin dai malam ya taƙaice zancen sai ce da fuskar ƙasar, fuskar ƙasa ya zama an yi niyya an samu fuskar ƙasa, fuskar ƙasarsa ko da shafa a hannu da fuska. Shafa a hannu, shafa a hannu idan aka bugi a fuskar ƙasa sai shafa, shafan nan kuma ana yin ta a gaba biyu ne rak, saɓanin alwala ita tana da gaɓuɓɓa sun rutsa da ƙafafuwa, sun rutsa kuma da kawuna, shafar kai, sannan fuska, sannan hannu. Amma ita taimama ana shafa fuska ne da hannu kawai. Wannan na daga cikin matsalolin da aka yi ittifaki kai, kuma na daga cikin matsalolin da suka haifar da saɓani a matsalar wanke ƙafa tsakanin shi'a da sunna. Suna cewa a gaba huɗu ce a alwala, gaba biyu a taimama.
Biyu a alwala, a huɗu a alwala, biyu a taimama. Da haka dukkan waɗannan biyun da aka sauwaƙe su a taimama shafa ne, daga hujjar da shi a suke bayarwa kan shafar ƙafa a alwala, cewa ba wankiya ba ne, su agunsu shafawa ne. Cewa shafa ce biyu da wanki biyu a alwala, aka yafe wa mai taimama shafa biyu, aka lazumta masa a shafa gun wanki, gun wankin kuma aka sarayar da shi. Yana jikin dalilansu cewa shafa a ka, shafa a ƙafa, to a taimama sai aka ɗauke wa mutum. Wanke fuska, wanke hannu sai suka zama su ne mahallin shafar kuma a gami taimama. Ina jin ma akwai magana daga Ibn Abbas, daga Abdullahi bin Abbas. To waɗannan suna cikin irin matsalolin da ba mu dai daga ɓangaren mu a ilmance, ni a ɓangare na, ni a matsayina na wanda nake ba ilimi haƙƙinsa, ba ni da rigima da shi a wannan, ba ni da matsala da shi a wannan. Ina faɗa da akwai wuraren da ba tare nake da su ba ma ba na kuma ganin laifinsu, suna da hujjojinsu kan magana shafa ƙafa. Kuma an za a yi musu adalci, hujjojinsu suna da ƙarfin da sun cancanci a kalle su a matsayin mazhabi. Suna da hujjoji, ba na yi ba kuma na fatawa da a yi, amma kuma ba na sukan wanda yi. Mala ya ce shafa ta hannu da fuska cikan, ma'ana ta cika, taimama ta cika. Da ka yi shi, wato taimama kenan, sai ka yi sallah sari'an, ita ba a yin ta a zauna a jira lokaci, a ita ba a yin ta sai lokaci ya shiga, kuma ba a yin ta sai an isti'idadi, yadda daga kayi ta kawai sai sallah. Ita taimama daga yin ta sai sallah, ba a jira. Kamar alwala ne cikin mubdilan, kuma gun ɓaci duk abin da yake ɓata alwala na ɓata taimama. Ƙari akan wannan, ita ba a farilla biyu da ita. Taimama ba a sallah farilla biyu da ita, saɓanin alwala. Ko da ba kai kari ba, ko da ba kai abin da yake kare alwala ba, in har ka sallaci farilla da ita, to abin da yake rajihi shine sai ka yi wata kafin ka wata farilla. Amma duk nafilfili za ka iya yi kafin da bayan, amma farilla ce ba za ka iya yi sau biyu da taimama ɗaya ba. Wannan shine zance rajihi, amma akwai masu cewa za a iya yi in dai ba kari aka yi ba, halas ita ma kamar alwala ce. Sai dai rajihin shine jaddada ta yayin dukkan farilla. Wala yusalli salataini bi tayammumin wahidin, kamar da yake a risala. Wannan shine taimama da mujibatu na taimama jama'a. Sai karatu na gaba, sunnonin taimama. Allahumma amin. Ba jissi bai halatta ba, saboda siminti masnu'i ne, ba fuskar ƙasa ba ne. Siminti masnu'i ne, bai halatta ba. Jahilci ne wannan. Ma ci a da siminti bai halatta ba. Bai halatta ba. Shi me? To ai shi suno da inda yake ba a rasa yana zuba daga sama ruwa. Don me yasa ba za a tare shi ba a wanke gaɓuɓɓan da shi? Ƙwarai kuwa. Ah, ya kake samun nasha? Ya kake samun nasha? O eh, haka ne, saboda larurar rashin lafiya. Eh, haka ne. To kuma wannan uzuri ne babba. Idan ya zama na babu abin dumamawa, babu ruwa wanda yake sirkakke, babu kuma ƙasa da za a yi taimama da ita, ba kuma a raja'in samunsa ko samun ƙasar, sai a yi sallar ba taimamar ba alwala. La yukallifu Allahu nafsan illa wusa. Sai a yi ba alwala ba taimamar. Kuma ta yi da izinin Allah. Ya jama'a, sai mu buɗe a to ba mu rera ba ko? Wa muka samu?
Masha Allah, khairul asma'i ma ubbida wa hummida. Mun samu Abdurrahman. To na wajen wa'izi ne Malam Bashiru. Wannan wane ne? Abdullahi ne. Barakallahu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ya dayyaba. Allah ya albarka. Allah ya dayyaba. Ya raya. Amin. Idan ba ruwa ko ba ka da iko na kama ruwa sai ka ɗau taimaman. Farillan zaniya da fuskar ƙasarsa da shafa hannu a hannu da fuska cikan. To kaga da shafa a hannu da fuska. To alif ɗin wannan ce ta haɗi, wato da shafa a hannu ne, ba shafar hannu ba. Kaga waƙar ta hau, daga kafin nan ba shi ya ba shi yadda yake da shafa a hannu. To alif ɗin ce ta yi kusa da faɗin, ban kula da ita ba. Da ka yi shi sai ka yi sallah zari'an kamar alwala ne cikin mubuɗilan. To alhamdulillah. Jama'a, to akwai bakinmu na nisa daga irin masu zuwa don karɓar carbi da tuta ta muƙaddamanci, mana don a ƙaddamar da su a cikin wannan ɗariƙa tamu ta Shehu Abdulkadir mai albarka, Riyadul Janna. To akwai na nisa da suka zo don muƙaddamar da su a cikin wannan ɗariƙa ta Ƙadiriya Riyadul Janna mai albarka. Saboda nisa za mu ɗan ba su dama su zo, mala a kira su waɗanda za a ƙaddamar su zo a ƙaddamar da su. Daga ƙasar Daura suke, sun zo daga kuma shiyoyi ne daban-daban don a ƙaddamar da su su koma su ɗaga tuta sama ta aiki ta da'awa ilallah. Bismillah, a naɗa. To suna da nisa, za mu ƙaddamar da su su wuce. A karɓa ga abin naɗin nan. Wanne ne na farko? Wanne ne na farko? Malam Alfazazi, suna za a faɗa. Malam Ahmad, wani garin? Malam Bashir, Zangon Daura. Jama'a, muƙaddami na farko Malam Muhammad al-Bashir daga garin Zangon Daura shine muƙaddami na farko. La ilaha illallah. علوم رجال الغيب غير علومكم آيا من تشبستم بفاميم النفس. To masha Allah. Wane ne na gaba? Malam Abubakar shine muƙaddami na biyu wanda za a naɗa shi daga garin Mai Aduwa ta ita ma da ƙasar Daura ce ne aiko? Katsina ce? To shi Daura ce ita ma, Mai Aduwa ta Katsina ta Daura. Falau zuqtumu min ilmihim ghayra qadaratin la ghibtum biha billahi an halatil hissi. فلو ذقتم من علمهم ناح وقدرات لا جبتم بها في الله عن هالة الهسي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, azza Allah jalla Allah, la ilaha illallah, alaina tajalla Allah. Azza Allah jalla Allah, la ilaha illallah, alaina tajalla Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Yadda suka zo lafiya, Allah mai da su lafiya. Allah ta'ala ya sa an shiga cikin sa'a da kabuli da taufiki. Allah ya ba da ikhlasi, ya raya mu kan la ilaha illallah. Allah ya karɓe mu kan la ilaha illallah. Allah ya tashe mu kan la ilaha illallah, ya sanya mu cikin ceton la ilaha illallah. Allazina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, allazina amanu wa kanu yattaqun, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah an gama? To Allah ya tsare, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Masha Allah, shine wannan, barakallah, shine nan. To ya sunan nasa? To dan tsaya in gabatar da shi sai tashi gaisa da ƴan uwa. Wato jama'a, kullum a cikin hasken da'awa Allah yana daɗa ba mu riba iri-iri ta ladan kira zuwa ga Allah. Yau bayan naɗa muƙaddamai muna da ziyara, bayan ziyara kuma da wato ƙarin ninke-ninken lada na samun ƙaruwa ta shiryar ɗaya daga ‘yan uwanmu musulmi daga garin Dawakin Tofa, wanda a da yana kan aƙida ta Izala, kuma Allah ya haska masa da hasken imani zuciyarsa. Da yawa alhamdulillah Allah ya haska musu, amma ba kowanne mai jarumtar da yake fitowa ya ce na gamsu da wannan shiriya, gani na bayyana kaina a matsayin na karɓi ta ba. Na ma wanda shi ma karɓar a ɓoyen shiriya ce, dan akwai wanda sun ji shiriya ma ba sa iya karɓar ta, an yimke zuciyar. To amma shi Malam Muhammadu Muhammadu Awwalu Umaru, to Lawal Lawan Umaru duk ɗaya ne, Muhammadu Lawan Umar Dawakin Tofa, Allah ya haɗa masa baiwa uku: ya gane gaskiya, ya karɓi gaskiya, ya kuma bayyana karɓar gaskiyar. Baiwa ce guda uku, wani a ta ɗaya ke tsayawa, wani a ta biyu, wani kuma haɗa mar kamarsa, wani kuma haramta mai du. Allah ka tsare mu taɓewa. To shi Allah ya masa arzikin gane gaskiya, karɓar gaskiya, bayyana gaskiya. Ya zo ce lalle yau sai ya tako gun nan don ya tabbata, ya zo ya kulla zumunci da mu, ya kuma zo ya tabbatar mun karɓar shiriyarsa daga saurara karatuttukan da ake gabatarwa da kuma watsarwarsa ga tunanin irin na Izala zuwa tunani na masoya manzan Allah.
Karamkumullah.
Na
Wannan muƙaddam Malam Yakubu Zango cewa daga naɗa su Lahadin wacce zuwa yau a fita wa'azin da suke na garuruwa suna da muƙaddamai sun kai guda 5.
to to
Zuwa kuma za mu zo da su in Allah so bayan sallah ziyara za mu kawo.
wane mutum kaji to irin abin da nake son ji kenan. Malam Abubakar da na naɗa shi, Malam Yaqub da na naɗa shi muƙaddamanci ranar Lahadi a Jami'u Amir Adal Qadiriyya Riyadul Janna Jami'ur Rasul, yake albishir koma wasu ya tashi kan aiki, ba shigarwa ba, ya sa mutane a cikin wuridi na hailala, muƙaddami muƙaddami wanda zai da ya samar da'irori biyar yayi a wannan tsakanin, wanda yake son su ma zai ɗebo su ya kawo su a ƙaddamar da su su je su ɗora kan aiki. Yanzu ya samar da da'ira biyar daban-daban a ƙarƙashin da'awar da ya je ya yi bayan karɓarsa tutar muƙaddamanci daga Darul Qadiriyya Riyadul Janna a garin Daura cikin jihar Katsina, zangon Daura. To alhamdulillah, annabi ya ce an yadi Allah bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Daka malan Lawan muna ma maraba, a gaisa da yan uwa, ba laifi a gaisa da yan uwa. Marhaba lali, barakallahu barakallahu barakallahu. Allah ya riƙa, Allah ya riƙa, Allah ya a'a, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa. Wato daga a tara hankali, annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la'an Yahdi Allahu bika rajulan wahida khairul laka min humrin ni'am. A wannan wace ce? To dan dago ta sama sai a ɗauka. Bismillah, ina masu ɗauka? Nana Khadija taka ce? Allah ya mata albarka, Allah ya ɗayyaba. To madalla. Fadimatu Zahra, Allah ya mata albarka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Allah ya raya su. Daga ina ne? To gangaren dutse. Eh, Bandirawo, kusa da Bandirawo. Muna tafan Allah yadda. Eh. Amin. Jama'a, ku ji da kyau. Masu magana azancin Larabci suna cewa laisa bi ghurmin ma ada bi ghunmin. Laisa bi ghurmin ma ada bi ghunmin. Ba bashi ba ne duk abin da ya dawo da riba. Duk abin da ya dawo da riba bai zama bashi ba. Abin da nake cewa a nan, manufar wannan azanci, duk irin wahalar da muke ɗanɗana, mu kalli natijar da take bayarwa, sai mu ga wane ne a ciki ya fiye mana, a ce ba wannan kuɗar da ake ɗanɗana mana, kuma ba wannan alkhairai da suke faruwa, ko ku a dinga samun waɗannan alkhairai ana ɗanɗana mana wannan kuɗa. Ko kan gwagwan mu ta ɗanɗana kuɗa, muna samun alkhairai da ci gaba. Mu dinga rarrasar kanmu ya jama'a daga dirin wannan hare-hare da farmaki da kallon irin ribar da take biyo bayan wuyar da muke sha. Allah ya mana gara tun daga duniya yake nuna mana a ƙas cewa wannan abu da muke yi karɓaɓɓe ne a gunsa, domin abin da yake karɓaɓɓe shi yake harshe. Kamar da Allah ya ce, amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkusu fil ardi kadhalika yadribu Allahu al-amsal. Dan haka mu daɗa ƙoƙari wajen abu biyu. Na ɗaya, kan mu ga kanmu mu ga Allah. Komai daɗi, komai wuya, kan mu ga kanmu, kan mu ga waninmu, mu ga Allah. Wannan ina ga muku makami ne mujarrabi, wanda duk ya gaskata shi zai ga gaskiyarsa. Na biyu, kar mu waiwayi kowa mu kalli Allah. Kar mu waiwayi kowa mu kalli Allah. Ku gane bambanci tsakanin kare kai da waiwayi, akwai bambanci. Akwai bambanci. Kare kai a zo a farma. An fahimta? Waiwaye kuma ka dinga sa ido kan wani. Ko da kuwa ba ka yi masa katsalandan ba, amma in dai za ka dinga sa ido kansa, wannan yana rage kusanci da Allah. Kare kai yana nan wannan. Akan kare kai ba gudu ba ja da baya, domin ai sai an kare tawagar sannan jihadin zai yiwu. In uwar yaƙi ta fashe ina jihadi? Ashe shi ma kare kan yana cikin jihadin. To wannan ba shi nake nufi ba. An fahimta? Kamar karatun da na yi muku ne ranar Laraba a Jami'u Sheikh Abdul Qadir Jilani Gano, sai wasu ke min tambaya, sai na fahimci kamar ba su gane zancen da ne ba kan maganar zumunci, cewa duk wanda ya ba da gudunmawa gun lalata zumunci ya jira Allah zai masa tambayar da ba zai ba shi amsa ba. To wasu sai suke ganin a kamar kenan ina nufin wannan abu da yake faruwa duk jama'a ya zama su ‘yan kallo babu ruwansu, abu ne mu ya shafa. To wannan ba su fahimce ni ba. Abin da nake nufi da wannan, ba da gudunmawa gun ɓata zumunci shine ka dafa wa duk wanda ka san yana da sha'awar ɓata zumunci, to ka ba da gudunmawa gun ɓata zumunci. Amma kamar mu dafa mana, ai shine tabbatar da zumunci, domin mu muke harin muga an yi zumunci.
Rashin dafa mana ma karya zumunci ne. Domin duk wanda bai dafa mana ba, abin da yake so a yi mana irin yadda aka so Sayyidina Husaini. To ba ma sai da samuwar tamu ba a yi zumuncin? Ashe dafa mana ma sharaɗi ne na yin zumuncin, saboda sai da samuwar mu. Saboda mu ci dafa mana ma'anarsa a kariya daga harin fin ƙarfi wanda muke fuskanta. Ba raba zumunci ba ne wannan, kare alfarmar zumunci ne dafa mana. Ɓata zumunci shine dafa ƙarfan da ya fi ƙarfin ‘yan uwansa yake sanya nike su. Wannan shine dafa, shine ɓata zumunci. Ƙarfan da yake gwada ƙarfi kan ‘yan uwansa da ya fi ƙarfinsu, to dafa masa shine ɓata zumunci. Amma rauna nan da ɗan uwansu ya fi ƙarfinsu yake ƙoƙarin mutsike su, dafa musu dafa wa zumunci ne. To a gane wannan karatun, wanda suka yi masa waccan fahimta in fito musu da me nake nufi. Dafawa mai sanya ɓata zumunci shine ɓata zumunci, ba dafawa rauna nan da ƙaƙƙarfa yake son nike su ba. Dafawa rauna nan da ƙaƙƙarfa yake son nike su, wannan wajibi ne. Manzo Allah ma yana cewa man uzilla indahu mu'minun falam yansurhu wa huwa yaqdiru ala an yansurahu aw qafahu Allahu fi dinati khabal. Duk wanda aka kaskanta mumini a gabansa, ba ma wannan malaminka ba ne ko wannan jagoranka ba ne ko dan uwanka mumini, kaga wani kakkarfa yana tozarta shi, kana da ikon dafa mai a daina kaki, manzo Allah ce sai Allah ya kafar da kai a taban jahannama. Sai mutum ya kafe a tabo na jahannama. Wannan gama garin musulmi kawai. Ta haka dole a fahimci wannan karatu da ni. Da haka dole ina karatun dinga fito da shi daki-daki. Amma kun san lokaci ne ya mamaye ni, ina sauri. Da haka maganganun da sauri da dinga ikhtisari da dinga yi. Da fata an gane yanzu me nace, yanzu an fahimta. Ma'ana dai dafa wa Ashabul Kahfi war raqim, rarraunar cibiyar da ba ta shiga ƙin kowa ba, kuma ƙaƙƙarfa ya tayar mata da ƙarfinsa, to dafa mata wajibi ne. Rashin dafa mata zai jawo duk wanda ya wannan kafewa a taɓo na jahannama. Ba kuma na nufin Ashabul Kahfi ita kaɗai ba, duk wani wanda yake ƙarƙashin irin wannan danka ya waje ba a dafa mai irin su fitiya. Wannan wajibi ne, wannan wajibi ne. Kuma a zato na ma aina zaci ku dai a bakwa buƙatar sharhi. Ah, to in za a yi sharhi, ai har waɗanda ma suka juya mana bayan ba sa buƙatar sharhin sun sani. Tunda dai yanzu na rantse muku da sarkin da ba wani sai shi, ƙarfin da aka sa a kanmu na aga an ɓalla mu, an rasar da samuwanmu, da Allah ya sa tunani ya yi kyau, a raba shi 100 a ɗauka so a 100, a raba shi biyu a ɗauka so ɗaya, 50 kenan, a ce an saka kan izala, wallahi sai an gan shi sai ya bayyana. Allah, ƙarfin da aka sa kanmu a kan aga an durƙusar da mu da ƙarfin tsiya an niƙe mu, da za a raba wannan ƙarfin biyu a jefar da rabi a saki ɗaya kan izala, za a ga tasirin wannan, al'umma za su samu numfasawa. Amma baka taɓa sanin wannan ba, motsi ɗaya a kan izala. Al'amarin da za har yanzu ta kai ga muƙaddama masu mance da wani abu izala da faɗa da ita. Duk inda ka ga muƙaddaman waɗannan irin waɗannan muƙaddaman a tafe, musibar su muni. Wa suke son su ga bayan muni, tanatin har ya tafi. To kaga wannan a ce sai an yi sharhi. Abu ya wuce wannan ma, an kai matsayin da yanzu ana rubuta akan shafuffukan wayar da kai cewa da laifin yana daga laifin Ashabul Kahfi tana faɗa da izala. Dan Allah ku ɗauko min maganan nan. Kun abin nan saving na maganar? Akwai wanda ya saving ɗinta?
To ina son wannan magana a turo min ita. A turo min ita, ina da buƙatar ta, muhimmiya ce guna. Maraba da wahdatul islami, maraba da wahdatul islami. Ina buƙatar ta. Wannan maganar ina buƙatar ta, a ciro ta a turan ita. Sannan lalle zan yi tarkizi kanta wannan. Cewa yau kadira ta kai ga suna iya faɗar wannan ƙarara. Hujja ta farko mafi girma a gunsu da suke ganin za su kira, za su ji hankalin duniya da ita kan munin wannan tafiya ta wata Ashabul Kahfi war Raqim. Kadira ɓangaren amfasu, wannan magana ce dole ba laifin an mayyaze dan kar a zalunci kadirawa. Kuma alhamdulillah ma ba Riyadul Janna ba ne, ba Nasiriya ba. Kuma wani abin sha'awar ma a yanzu inda ƙuri'a za a bi, wallahi kada su za mu yi. Wallahi. Ta haka na gode da kai mun wannan tambihin Saifu. Tambiye mun ya ce kadirawa na amfasu, ya ce haka ne. Gwamman dinga wannan kuma wajibi ne domin kar in dinga zalunta yanzu ga wahdatul islami. Yau ɗin nan zan fito, yaro ya ɗauki hotuna na tsofaffi yana ta bi. To sai na ga yawo wasu, sai na ƙwace da na gansu. Sai a cikin irin waɗanda na gani ɗin, ganka a can, ganka a can, ganka wahdatul islami. Wani abu da ya ban sha'awa kuma a ciki, sai gani a cikin hotunan a gaban malam, daga ni sai shi, sai Malam Sila Hausawa. Na dukufa kan littafai, malam kuma da Bushiral Kubra yana talibinta, yana rubutu na karatu, Malam Sila Hausawa yana zaune gefe. Wani abin da ya daɗa ban sha'awa irin yadda bayan Allah nan suka san ƙimar sarkin yaƙi da girmansa. Ni ka ga ina kan shimfiɗa, tabarma ce ƙatuwa da dardumar malam a kai. Ni ina kan tabarmar, malam na kan darduma yana biya min karatu. Amma wallahi Malam Sila Hausa ƙasa ya zauna. Can baya koma kan ɗan daurin ƙasa. Za a fito muku don ku ga waye malam abun wanda suka san shi. Wallahi Malam Sula Hausawa ƙasa ya koma ya zauna. Bai iya ya zauna kan tabarmar da malam yake zaune kanta ba. Ta yanzu irin wannan ya kamata yau ta kwaikwayi jiya. Da haka suka zama wani abu gun Allah. Ya kamata yau ta kwaikwayi jiya. Kuna ganin Malam Sula Hausawa zai zo ya shiga wasannin nan. Bai yadda malam yana kan tabarma ya hau kanta ba. Za ku gani, na ce a fito da wutan. Wannan karatun kawai nake son ku gani. Ku san waye malam gun waɗanda suka san shi. A shekaru ma ya ɗara wa malam shekaru. A shekaru ya girma malam. Shi Malam Sule Hausawa. Ƙwarai. Amma wallahi da na ga hoton nan ɗazu har ƙwalla ne. Yana gefe can ya hau tabarmar da malam yake kai yana ganin bai ladabi ba. Kan ƙasa haka ya zauna. To abin da ya ban sha'awar ni dai da na gani har aka hoton ma ko ɗaga kayan kalli mai hoton bai ba, kaina yana sun kuya kan littafi. Mutane da ta suke rana tsaka kawai da hargido aka shiga abin nan. Bi jiddi la bi jaddi kulla mujiddi fa hal jaddin bila jiddin bi mujiddi fa kam abdin yaqumu maqama hurrin wa kam hurrin yaqumu maqama abdi. Kuma sai gashi ana a dai hotunan da suka ban sha'awa can zaman Iraki, wani tsohon hoto ne wanda sanda Liman Ali da Khawas ya ziyarce mu, to shi ya shammace ni. Ya je ya shiga, ya yi sallama, ya tsaya kaina, ban ma san ya shigo ba, na zuba littafai barkatai, na yi gicciyan fatanya a kan littafai. To shi ne sai da ya ɗauke ni a hoto a wannan yanayin, ban san ya shigo, ban san ya yi hoton ba. Ban san ya shigo, ban san ya yi hoton ba. Shi kuma yadda ya zo ya tsaya kaina, ya gaba tabbata ban san ya tsaya kaina ba, zai ɗauko kyamara ya yi mun hoto, sai zama tarihi. Shi ma sai na gan shi ɗazu, kuma shi ma kamata a sa wa waɗanda suke zaton karatun nan haka ake yin sa da ka. Ba da ka ake yin sa ba. Laysa iktisabul mali duna mashaqqatin tuhammiluha, fal ilmu kayfa yakunu.
Wa in kunta za walahin ala an tazida ko tafidahu fazaji ila ma qalahu Suhunun. Daka ya jama'a, alhamdulillah, mun gode Allah bisa wannan baiwa. Kuma jama'a, waɗannan muƙaddamai da ake, a dinga cikakken adireshi na kowane muƙaddami da da'irarsa, da lambar waya, musamman lambar waya. Kuma barin ita lambar waya wadda na bayar na ce a dinga kiranta nan, ina son a dinga ƙayyade duk wanda ya kira ma ko shi kaɗai ne ƙwal, maddan masoyi ne. Ƙwarai, a ƙayyade shi, a ɗauki suna, a ɗau lambar, a rubuta, a ajiye. Wato irin waɗannan suna da haƙƙi iri biyar akan mun ji manzon Allah. Mutum ya ɗau lambar waya ya kira ya ce kawai a gai min da wani, to ya wajaba a san sunansa da adireshinsa da lambar wayarsa, kuma ya wajaba duk abin da ya tashi na alheri a gaya masa, kuma ya kamata a dinga tuntuɓar labaransa, don shi ma idan wani abu ya tashi nasa ko wakilci ai mai. Wannan muhimmi ne. Muƙaddamai a rubuta su, a rubuta adireshi da cikakkiyar suna na zawiya, kuma da bibiya na a san ina zawiya ta kwana, ina ta tashi, ina rawiya ta kwana, ina ta tashi, ina nasara, ina matsala. Wannan ya wajaba. Kuma dama na faɗi cewa a kafa kwamiti, to abin da ban sani ba an kafa da zai wannan aiki, in ba a kafa ba yau a kafa shi. An fara ko? To idan gaske ne an fara, a kawo min rahoto domin ya zama nima in shiga cikin aikin. Ana fata an gane wannan. Kuma muƙaddaman nan Allah zai ta kawo su gabas da yamma, kudu da arewa, biiznillahi ta'ala. Za a yi ta zuwa daga ko ina karɓar tuta ta muƙaddamancin Qadiriyya Riyadul Janna. Kuma in Allah da biiznillahi, ai Wahdatul Islam bayan unguwanni da ƙananan hukumomi da jihohi da gaba ɗayan Najeriya ma, sai Afirka dukanta in Allah so sai Allah ya kawo ta gun nan. Sai kun dinga ganin ƙasashe suna zuwa suna karɓar tuta ta ɗariƙar Ƙadiriyya Riyadul Janna a gun nan. Kuma wani ɗan uwa daga Wudil ya bugo ko kuma ya taso takanas ya zo, shi abin da ya kawo shi ya ce to su akwai waɗanda ba ƙadirawa ba, ya za su yanzu ga yadda sanarwa ta koma, yaya za su yi su da ba ƙadirawa ba? To ko wannan magana ta samu muhimmiya ce, wataƙila da wasu da yawa irinsa masu yin wannan tambayar. To yanzu wannan kuma da muka mayar gwaninmu yanzu ya juye ɗan Ƙadiriya, mu ko ba ‘yan Ƙadiriya ba ne. To abin da nake ce musu, yadda nake nan a baya haka nake a yanzu. Ai dama tafiyar abu ɗa take ga ƙadirawan da sauran ‘yan ɗariƙu da wanda ba sa ma ɗariƙar. Ai shi yasa har gobe wannan take na Ashabul Kahfi war Raƙimi yana nan tutarsa tsaye. Ashabul Kahfi war Raƙimi, wadda ita ce za a iya ɗaukar ta ‘yan nuƙuriya ta Wahadatul Islam, wadda ke masala Wahadatul Islam, ga kuma wazirin wahada ɗin tare da mu. To bi iznillahi, insha Allah ta'ala. To bi iznillahi ta'ala, wannan tuta tana nan tana kaɗawa. Kuma dama mu a ɗariƙancen ma, ai mu kowa ɗan uwanmu ne. Sunan ɗariƙa kawai muna amsa shi ne don neman albarka. Amma ba ma'anarsa daban muke da sauran musulmi wanda ba su amsa wannan sunan ba. Ko ba sunan Ashabul Kahfi, mu fahimtar da muka yi wa ɗariƙa tana haɗewa ne ba rabawa take ba, tana tattarawa ne ba tana rabawa ba ne. Da haka dukkan wani ɗan ɗariƙa a irin mu fahimtar da muka yi wa ɗariƙa, ɗan uwanmu ne daidai da sunan baƙadire yake. Wanda ma baya ɗariƙa mu a gunmu, ɗan uwanmu ne daidai da ɗan uwanmu mai amsa sunan baƙadire. Batijjani da ya gane ma'anar Tijjaniya a gunmu da baƙadire ɗaya ne. Ba'aruse wanda dan Allah yake arusiya a gunmu da baƙadire duk ɗaya ne. Haka nan dukkan sauran ɗuruƙun alullahi, kai haka wanda ma baya ɗariƙar. Ai, ji ta ɗariƙa ma'anarta daraja ce a cikin benen addini.
Wanda Allah ya arziki daga hawan ƙasa ya tafi hawan sama ya ci gaba, amma ko bai je na saman ba yana ciki ya rabauta. Duk muna cikin gidan, ko ba haka aka yi ba ne? Sadda sayyidina Jibril ya zo ce akhbirni al Islami, yayi mai bayani. Yace akhbirni al imani, yayi mai bayani. Yace akhbirni al isani, yayi mai bayani. A ƙarshe ya ce me? Yu'allimukum dinakum. Da islam da iman da isan duk addini ne. Ashe dukkan mu addini ɗaya muke ciki, hukunci ɗaya ne a kanmu, da musulmi da musulmi da mumini da muhsini, duk abu ɗaya ne, illa kawai martaba ce ta bambanta, amma adireshin mu ɗaya ne, addini. Inna dina inda Allahi al-islam. Allah mun gode maka. A ƙayyade kuma in Allah so ya daga madako sani, ranar Lahadi ta sama ce ranar Arfa, ranar azumin Arfa, ranar adiya da azkaru na Arfa, ranar ibtihali, ranar neman gafara, ranar neman markab falala, wadan ta wuce sai zawar rai. Ina jan kunnen ‘yan uwa a kula, kar a yi sakaci a yi wa kai sakiyar da ba ruwa. Ranar ta zo ta wuce, wani abu ya zo ya ɗauki hankalinka, ko ka ƙin azumin don tsoron ƙishirwa da yunwa da nawa suke. In ka kalli abin da za a yi maka. Me annabi ya faɗa kan azumin Arfa ne wanda ya azumce shi? Tambayar ku nake, kun manta me ce? Zunubin fa shekara 2 na gaba da na baya Allah yake belin mutum a azumi ɗaya. Kuma irin wannan fa shine ribar rayuwar. Yanzu ran juma'a ta wuce yanzu ake gaya min ɗaya daga cikin 'yan makaranta wanda ake kwastam nema a mutumin sharaɗa. Ya zo nan yana ita wa iwar haka yana nan, washe gari ya haɗarin mota yana gabari. Asabar ya zama kwana ɗaya rage mai. Wannan shine kusan jajibiransa na mutuwa, riyadul janna. Kuma ga rayuwar nan take ba wanda ya san me yake jiransa bayan sakan ɗaya. Ɗazu na gani wani bawan Allah a harami, irin garar da Allah ya mai shi kuma a sujjada a rauda a haramin ma'aikin Allah ya sujjada aka zara ransa. An ɗago sai zama na shi ba shi aka ɗago, sai ɗago shi aka yi. To me ribar rayuwar irin wannan? Shine wukar gindi. Kuma ina shan gaya mana fa ba wani abu ne ɗariƙar irin waɗannan cap-cap da mai ɗin da malaka ta cap-cap da mai. Yau za a yi abu kaza na alheri, yi maza je ka, za a yi abu kaza ku kaza na alheri je ka, kai ta tsitsinta, kai har diwanin ka ya cika da waɗannan abubba. Kai kuma a lahira ka ga irin abin da Allah zai maka. Kuma ba sai a lahira ba, tun daga duniya. Wallahi al'azim wahdatul islam. Ai ka zo mutuwa ma a saukan ma da nutsuwa ka cika cikin mutunci, ai ba ƙaramin arziki ba ne. Wani na kuwa yana kururuwa yana haura haura yana dafara. Wani kuma abu azamar hailala a harshe ya dinga guda da hailala. Kaɗai wannan ai ya ishe mutum arzikin rayuwar duniya. Na'am, haka yake. Ai wato ita lamarin babu wada ce ake a cika da hailala, ita abin ya wuce cika da hailala. Wato yadda ka san an kira halarar biki ana cikin nishaɗi, wato zikiran kusan ba wanda bai zo a harshen ta ba, sai da taiban kwana da kowane nau'in zikiri. Tai wancan, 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 kuma ranta da zai fita haka ta ce alhamdulillahi shukran, alhamdulillahi shukran, haka ta dinga faɗa, alhamdulillahi shukran. Ranar da za ka bar wannan fili a tona kabari a saka kana cewa Allah na gode maka, me ka gani kake faɗi wannan? Shine ai nake faɗa alhamdulillahi shukran. Ya baiti nake alhamdulillahi ni'im, alhamdulillahi baitin da na yi a cikin yazi na taddini ne, alhamdulillahi shukran ni'ima ma badala, haka yake baitin ko?
Ni'ima ma fa'ala. Eh, ai alhamdulillah shukran ni'ima ma fa'ala. A rasa'in da na mata na farko. Ya zinata dini ya ummal makarimi man bil makaruma tiraqi til martaqal a'la.
Ya zinata dini ya ummal makarimi
man bil makaruma tiraqi til martaqal a'la. Fadalla ma ƙarshe gina anna wasala fi murtaqaha makanan aliyan jabala. Ya ummal makarimi man fil makaruma tiraqi til martaqal a'la. Wa fi duha la tazalu al ummu sajidatan wa fi dayaji tujafi nawmaha wa jala. Ummal makarimi man fil makaruma tiraqi til martaqal a'la. Wannan baitin har yanzu ba ku iya amshin sa ba. Gara shi kuke, shi kuma kakkatsa shi ake. Har Malam Abdulkadir nai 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 da suna ma tara su kasa amsawa. A wannan karin tana son sa. Tana son sa. Akwai kasida da malam yake biya musu wadda ake cewa Ciroman Tauhidi, wato Lamiyatul Jazairi. To da karin da malam yake biya musu kenan. To zaka ji tana yawan yin sa. Alhamdulillahi wawwal wahidul azali subhanahu jalla an shibihin wa an matsali. Tana yawan jansa. Walaysa yusallazi awlahu min ni'amin ajallu wa ni'matul imani bir rusuli. Man za min al khalqi yaqdi shukra wahibiha law kana yashkuru dula dari lam yasli. La'alla qari'ahu bin nazmi ya fazau faqad awa jumalan tunbihi an jumali ko tunbika an jumali. Haka dai haka yake. To sai na ɗauka karan na mata rasa'i da shi saboda sanda take mai. Na ce ya zinata diniya ummal makarimi man fil makaruma tiraqitil martaqal a'la. Ya ummal makarimi man fil makaruma tiraqitil martaqal. Ina kallanta kalmomin da suna nuna min cikawa cika za ta. Abin da yake bani mamaki, hawaye na yana zuba yanzu, babu lokaci yayi da zan tona ƙasa an sata, ina kallanta ba zan iya komai ba. To abin da yake ban mamaki, ita da ita za a tona a sa ta fi mu nutsuwa. Kalmomin da take yi mu sun mance su. Ka auna wannan mauki'in, kai ne yau ranka take gargara, magana ake ta bayan lokaci kaɗan za ka shiga wannan rayuwa wadda Allah kaɗai ya sanya take, na ɗauke ka daga ban ƙasan nan a sa ka cikin duhunta. Amma a lokacin nan tana cewa ka yi abu kaza, ina ce mata ban yi ba, tana kaji kai. Mana tana horona da zumunci. Wannan nutsuwar ba wanda zai same ta sai wanda ya rayu kan zikiri. Ba wasa ba ce wannan nutsuwar, ba kankanuwar. Duk wani babban ban Allah ita yake roƙon Allah. Mala haka yake ce mana, shay'ani khairun min qadabati duna indi urahu wal kiramil futana amutu mafuzan alayya dini anniya maqdiyan jami'a daini. A tsare maka addininka ka mutu a haka cikin sutura, ya zama na mutuwa ce ta raba harshenka da zikiri. Suturar ba kankanuwa ba ce. Allah kai mana, Allah kai mana. Mun yi baƙuwa ce ko baƙo ne? Ammar bin Yasir naka ne? Masha Allah, mun samu Ammar bin Yasir gun Alhaji Mukhtar. Allah ya ɗayyaba shi, Allah ya masa albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ɗayyaba Allah. To wannan aka kawo shi bayan sallah sai zo a bashi. Liman nafi'a rizqan wasi'an barakatan mustamiran umran fi khidmatillahi dawila. Allah ya albarka ɗayyaba. Na'am jama'a.
Daga ci gaban da muka samu wajen ƙoƙarin daɗa inganta yaɗa da'awa, wato waɗanda suke da ƙwarewa a harkar social media suna daɗa nasu yunƙuri wajen inganta yaɗa saƙonni. To shine suka roƙi in sanar da ku wannan shafi wanda yake ɗauke da sunan Dr. Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, suna son a daɗa tarkizi a fahimci haƙiƙar wanda wato yake na haƙiƙar wanda ke personal nawa, don ana tunanin akwai wasu sunayen da yawa wanda sun yi kama amma ba kuma na haƙiƙar ba ne. To sun ce alamar gane na haƙiƙar shine yawan masu bin shafin. Ana cewa sun kai mutum nawa? Sun kai 10,000 masu bin shafin. To wanda za a gan shi da masu bi kaɗan, to ba na ainihin gasken ba ne. Na gasken shi ne mai yawan masu bi, mai 10,000 da wani abu. Kuma akwai Twitter sun buɗe, wanda username ɗin shine Amirul Wa'izin. Amirul Wa'izin. Sai a kula don a dinga bi, mun yi za a dinga ƙoƙarin ɗora saƙonni ta kan wannan shafi na Twitter domin yaɗa su a duniya. A kula da wannan adireshi, a dinga binsa da kyau don samun saƙonni kai tsaye. Allah ta'ala ya samu dace. Lokacin sallah wai yau shimfiɗa ta ɗauki ko to, amma dai sai mu sallah yau a taɓa karatun. Sai a kira bismillah rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.